Izala Business Company ya sake kamawa da wuta a garin Zaria. Ina masallacin nan da na baku labari shekarar da ta wuce, na kawo maku bidiyon inda aka yi dambarwa, aka ba hammata iska, aka yi doke-doke, aka yi buge-buge, aka yi fashe-fashe a masallacin tsakanin Izala da Izala. To wannan shekarar ma ta sake kacamewa. Amma kafin in kawo muku halin da ake ciki, ku sake kallon bidiyon fashe-fashen da suka yi a wancan shekarar. Ku saurara ku gani. To kun ga fa irin abun fa. Kun ga fa irin abin da ya faru. Shi yasa muke gaya muku shagunan Izala ba masallatan Allah ba ne ba. Shagunan Izala ba masallatan Allah ba ne ba. Duk wanda ya sallah a shagon Izala bai da sallah. Domin Allah madaukakin sarki cewa ya la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Masallacin da aka gina shi akan tsoron Allah kuma na musulman farko shine yafi cancanta ka tsaya kai sallah a cikinsa. Fihi rijalun, a cikinsa akwai gwaraza, yuhibbuna an yatatahharu, waɗanda suke son su tsarkaka. Wallahu yuhibbul mutahhirina, kuma lalle Allah yana son masu tsarkaka. Wato a cikin masallatan nan da zaka samu gwaraza sun zauna suna istighfari, suna salatin Annabi, suna la ilaha illallah, shine masallacin da yafi cancanta kai sallah a ciki. To wannan masallacin da kuka ga ana wannan dambarwar, ana wannan fashe-fashen, ana wannan doke-doken, to bana ma akan tafsirin Ramadan sai da suka sake ba hammata iska. A dalilin haka shugabannin Izala suka gayyaci 'yan kwamitin masallatan gaba ɗaya cewa a rufe wannan masallatai kuma a haɗu a majalisa domin a tattauna. La ilaha illallah. Su dai Izala haka suke, kullum suna cikin rigima akan masallatai. Wannan ƙungiyar da su kansu ba su zauna da kansu lafiya ba, su ne kake tunanin za su zauna da ba 'yan ƙungiyarsu ba lafiya? Wallahi summa tallahi Izala ba addinin musulunci ba ce. Duk wanda yake Izala yana tunanin addinin musulunci yake yi, to wallahi tallahi ya nemi addinin musulunci na gaskiya, ya tuba tun da wuri. Allah madaukakin sarki ya raba mu daga sharrin Izala. Amin na alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.